ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
نعم.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة.
Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, malicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin, daren da muke karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsirin irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Allah ji malam. Allah ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada, ya fi masa kurakuransa. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a wannan jiha ta Gombe, kuma ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Ƙungiyar da Allah ya nufa Shehu Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji malam.
Amin.
Magabata nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburan su. Muna addu'a jagoran wannan aiki, Khalifa Malam a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya yi masa taimako da kariya. Muna addu'a ga mataimakin sa a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, Allah ya ƙara masa daraja da ɗaukaka da albarka. Sa'i na ƙasa a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya kai rahama kabarinsa da shi da dukkan marigaya, Allah ya kai rahama kaburburansu ya sa sun huta. Muna addu'a ga jagoran gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhi da mataimakansa, daraktan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da dukkan mataimakansa da sakatarori da kwamitoci masu taimaka wannan addini da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari da addu'o'in alkhairi. Allah ya karɓi ayyukan mu baki ɗaya.
Amin.
Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna.
Amin.
To yau cikin ikon Allah muna 9 ga wata na Shawwal 1420, 1444, 1446 bayan hijira, daidai da 7 ga watan 4 ga watan 5, 2025, kamar yadda ake na ga watan 4, 2025, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alayhi salatu wassalam. To ga mu cikin ikon Allah bayan tsawon hutu, in mun kira shi hutun ma yayi, mun dawo cikin ikon Allah don ci gaba da karanta littafin Allah. Kamar yadda muke bayani kullum cewa mu a fahimtar mu ta sunna, Ƙur'ani ba a ɗaure shi a ce sai baɗi kuma. Saboda haka kullum yana buɗe, yana sunce. Mu Ƙur'ani a gunmu ba shi da igiya ma balle a ɗaure shi. Saboda haka littafi ne na a karanta shi gwargwadon iko yadda ya wajaba a karanta shi, sannan a fahimce shi, sannan kuma a yi aiki da shi. Kowane abu ana so a sa umarnin Allah a ciki, in na umarni ne, in na hani ne, ana so a karanta littafin Allah a yi bayani don a hannu. To dalle matuƙar rayuwa tana nan, to karanta Alƙur'ani yana nan ba ranan bari. Allah taimake mu. Ina ƙara addu'a ga ‘yan uwa na ɗaliban ilimi da ba sa gajiya da ƙoƙarin fahimta, musamman wannan tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Sannan ina ƙara mana addu'a, mu da muke haɗuwa a wannan masallaci muke nazarin wannan tafsiri, Allah ya ba mu ikon fahimta. Fahimta tana da wuya, amma aiki da fahimtar ya fi wuya. Aiki da fahimta yana da wuya, amma yin aikin don Allah yana da wuya, ya fi wuya. Muna fata Allah ya ba mu ikon duka, mu karanta, mu fahimta, mu yi aiki, kuma mu yi aikin don Allah, kuma aikin ya dace da sunna. To jama'ar musulmi, kun ga Aliyu Na Mangi rahimahullahu ta'ala da ya zo bayani ya yi infiraji ta ɗaya, sai ya zo ya yi ta biyu. A cikin ta biyu ya ce zan yi waƙar ta musani, gyara ba zai yi kamar kashi ba. Ya ce gyara ba zai yi kamar kashi ba. Idan aka kasa mangwaro aka ce naira dubu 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 dubu, idan ka ɗebi kashi ɗaya ka biya, ka ce a yi min gyara, to wannan gyaran da za a yi maka guda ɗaya ko biyu ya kai yawan kashin?
Ko kaɗan.
A gyara ba zai yi kamar kashi ba. Saboda haka malamin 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 malaminmu kwanan nan ya bar wannan kujera. To kaga sai dai kowa ya karɓa da haƙuri. Idan giwa ta wuce aka bi ta da kallo, to idan kwaɗo ya yana tsalle-tsallensa, wa ya san ma ya wuce? To watakila dai kuna fahimta ta.
Eh to.
Eh, Allah ba mu iko mu faɗi daidai.
Amin.
Eh, kuma ina nan akan bakanmu da muke yi na cewa mu taru gaba ɗaya mu gano abin da ya shige mana duhu tare, kowace kalma, kowane harafi, kowace jimla. Allah fahimtar da mu.
Amin.
To a darasin da ya gabata kafin azumi Mun karanta inda Allah subhanahu wataala ya ce mutane kashi-kashi ne, amma a cikinsu akwai wanda maganarsa takan baka sha'awa a rayuwar duniya, amma fa ba zai baka sha'awa ba a lahira. Domin me? Maganar ta bakinsa daban, aikinsa daban, kuma ɓarna yake yi, ya halaka kayan gona, ya halaka dabbobi. In an ce ka ji tsoron Allah, sai girman kai ya ɗauke shi. Mun karanta wannan?
Ƙwarai kuwa.
Sannan akwai kuma daga cikin mutane waɗanda suke sai da rabansu na lahira, su ba da rabansu na lahira su karɓi na duniya. Ciniki ya ɓaci. Inda mutum ya ba da aljanna ya karɓi daɗin duniya, ciniki bai yi riba ba.
Wa minan nasi man yashtari nafsahu ibtigha'a.
Ina wanda ina ne za mu tashi ko na gaban?
A shine Ina so a gyara.
Na gaban?
Wa minan nasi man yashtari nafsahu ibtigha'a.
Daga cikin mutane akwai waɗanda suke sai da kawunansu su sai sharri ɗaya. A cikin mutane akwai waɗanda yake ba da ransa don neman yardar Allah. Haka ne?
Haka ne.
To saboda haka Allah subhanahu wata'ala zai yi wa kowa sakayya gwargwadon aikinsa. Mun ji?
Na'am.
Thumma jama'a ta'ala almuslimina almu'minina minhum wal munafiqin. Sannan Allah ya tattaro musulmai mu'minai, daga cikinsu akwai munafikai. Wa khatabahum bi sifatil iman, ya musu magana da sifa ta imani, allati yad'unaha, sifar imanin da suke rayawa cewa wai suna da shi. Faqal, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhan nas, ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffa.
Ayyuhal ladina
Ya ku masu imani, ku shigo musulunci gaba ɗaya. Bi ƙasar sini, silmi, wa fatihiha salmi, ai al-islam. Ku shiga musulunci baki ɗaya, kafa gaba ɗaya, halun min silmi, wai kafa halin shigar ku musuluncin, ku shige shi banda rabi da rabi.
Na'am.
Ai fi jami'i shara'ihi. Har mutum ya ce ya shiga musulunci, sallah zai yi banda azumi, ya azumi da wuya. Ko ya ce ya shiga musulunci zai yi sallah, zai yi zakka, zai yi, ko kuma ya ce banda zakka don ta fi wuya, ko ya ce banda zuwa hajji don akwai kashe kuɗi da yawa ga wahala. Kar ku yi haka. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi tafarkun shaytan, turuqash shaytan, hanyoyinsa, ay tazyinahu, kar ku bi kawace kawacen shaytan, bitafriqi, da rarraba kan al'umma. Nazala fi Abdullahi ibn Salam wa ashabihi ba'da al-islam. Wannan ta sauka ga munasaba ta Abdullahi ibn Salam, Yahudu wanda ya tuba ya zama sahabi. Ta sauka a kansa da kuma mutanensa ba'da al-islam, lamma azzamu sabta wa karihu al-ibla, suka girmama wato Asabar, suka ƙi cin raƙumi, banda cin naman raƙumi kuma a girmama Asabar. Saboda haka ba za a yi aiki ran Asabar ba, kamar yadda Yahudu suka wato ɗora wa kansu.
Wastamarru ala ta'dimi sabti, suka doge akan girmama Asabar, min tarkil amali fihi. Yaya girmama Asabar? Ke ba aiki ran Asabar. Wa fi zalika mukhalafatun li shara'i al-islam, a nan akwai sabawa ga shari'ar musulunci, domin a musulunci ba ranar da ba a bauta wa Allah, ba ranar da ba a cin abinci, ba ranar da ba a shan abin sha, ba ranar da ba a mutuwa, ba ranar da ba a ciwo, ba ranar da, ko ba haka ba ne? Kai ta lissafi. To dan me za a ware wata rana a ce ba a aiki a cikinta? Kun ga su Yahudu suka ce Asabar ba aiki, Nasara suka ce Lahadi ba aiki, Musulmai suka ce koyarwar musulunci su sun yadda da ita, cewa me? Babu ranar da ba a aiki. Hasali ma mutum ya ce ni ba zan yi aiki ran Juma'a ba saboda girmama Juma'a, ya yi makaruhi ga wasu malaman. Amma daga ina ne aka ana aiki a musulunci? Daga lokacin da aka yi kiran sallah, lokacin sallah ya yi, daga nan kowane irin aiki haram, sana'a haram, noma haram, kiwo haram, sana'a kome haram, kulli ciniki, gingina, ijara, ju'ul, qira da sauransu duk haram. Sai dai kullin da zai taimaki sallar Juma'a. Kamar yaya? Ka zo sallar Juma'a, gashi nan liman ya hau kan mimbari ko yana shirin hawa, ladan yana kiran sallah, kenan ya hau, imam ya hau mimbari. Sai ka zo ba ruwa, alaularka ta warware, mai ruwa ya ce sai an sai ruwa, ruwansa na sayarwa ne, sai ka sai ruwa. Gashi lokacin huɗuba, ana huɗuba, amma kana sayan ruwa, ko liman yana kan mumbari kana sayan ruwa, don me? Don alwala, ya halatta. Ko rigarka ta samu najasa, ga irin dogayen rigunan nan ana sayarwa masu kyau, masu tsafta, ka ce nawa nawa? Ce naira 2000 biyu. Ce da Allah ba ni ɗaya. Maza maza ka shiga shagon wani ka cire ka sa, ka saya, ka kulla ciniki lokacin da bai halatta ba, amma ya halatta. Saboda me? Saboda larura. Jama'a, muna tare ko ba tare?
Muna tare.
Amma in ba haka ba, in an kulla ciniki ko wani abu mai kama da wannan, a ɓata shi. To shin za a ɓata har kyauta? Banda kyauta, mai ita yayi haram, amma ba za a ɓata kyautar ba. Kai da aka ba kara ƙwace. Ina fata ka ji ko? Yawan an ce ai an haramta, ya ce to an haramta a kanka, ai ba a kaina da aka biyo ba. Allah sa muna tare.
Muna tare.
Yayi.
Yayi.
Saboda haka ya ce wato a musulunci su ma da aka ce suka ce ba za su yi aikin makarya suke yi, sai su tafi su sa ƙugiya ranar Juma'a, ko kuma su sa ƙugiyar ranar Asabar, sai Lahadi su je su ɗebi kifin, wai kenan ba su yi aiki ran Asabar ba.
Har ya
Da kuma masu yi Kirista ne su rufe kanti ran Lahadi, amma idan mai sayan kaya da riba mai yawa ya zo, ce da Allah ina so oga a bani kaya iri kaza, guda nawa? Guda kaza. Lissafi ya buga calculator ya gari mai ce to mu je, ina zuwa. Sai ya zo ya sayar maka kayan kuma ya sake rufewa.
Ko ya ce bayan sabis.
To me sake rufewar kuma? In dai za kar a yi, to kar a yi. Wa rahabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. To kaji, muna tare?
Muna tare.
Da na'am. Wala yasduqu al-iman illa bi ittiba'i jami'i shara'ihi wa tarki ma siwaha. Shari'a ba ta tabbata, imani ya tabbata a zukata, sai da bin shari'u gaba ɗaya. Udkhulu fi silmi kafa.
Akwai wanda zai ce kai, gaskiya shi ya yarda da komai da komai, amma mutum ya ɗebi kuɗinsa haka kawai ya bai wani, wato zakka kenan fa shi yake gani ko? Ya ce kai, shi bai ga wannan yayi daidai ba. Ko kuma bai faɗa ba amma ya ƙi zakkar, ai aikinsa ya gaskata shi. To gaba ɗaya ake shiga. Innahu shaytana lakum aduwwun mubin, maki ne a fili gare ku, bayyinul adawati, mai tsananin gaba ne gare ku. Allah raba mu da shaytan. Fa in zalaltum.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Fa in zalaltum, idan kuka zame, miltum an dukhuli fi jami'ihi, kuka karkace daga shiga cikinsa gaba ɗayansa shi musulunci, min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, bayan hujjoji bayyanannu sun zo muku, al-hujjaju adh-dhahiratu ala annahu haqq, hujjoji a fili sun zo cewa gaskiya ne musulunci. Wa fa'lamu anna Allah azizun, to ku sani Allah mabuwayi ne, la yu'jizuhu shay'un min intiqamihi minkum, ba abin da zai gajiyar da shi ya kasa muku azaba ta intiqam, ta ramuwa. Hakim, Allah mai hikima ne fi sun'ihi, a wurin aikinsa yana sa kowane abu inda ya dace a sashi. Na'am.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Hal yanzuruna, ba komai suke jira ba, ayyan tadiru tariku ad-dukhula fihi kafa, masu kin shiga musulunci gaba ɗaya ba komai suke jira ba illa an ya'tiyahumullahu, face Allah ya zo musu, ai amruhu, hatta ya'tiyahum amrullah. Akan shafe a mudafin ilaihi a sanya mudafin a matsayinsa. Kuna ji? Ay yatiyahumullahu, an yatiyahum amrullahi, ka qawlihi aw yatiyahum amru rabbik, ko kuma umarnin ubangijinka ya zo. Kaga shine wancan din, shine wannan. Ai azabuhu, kuma shine azabarsa, aw huwa haqiqatun min al-mushabahat min al-mutashabihi allati la yudraku ma'anaha, ko kuma an ya'tiyahumullahu, Allah ya zo musu zuwan da ya dace da shi, haƙiƙanin zuwan Allah ɗin ne ba al'amarinsa ba, amma zuwan da ya dace da shi. To in haka ne, wannan yana cikin ayoyi mutashabihai, la ya'lamu ta'wilaha illa Allah, ba wanda ya san fasara sai Allah. Muna tare kenan, ma'ana guda biyu. Wata inuwoyi ta girgije, wal mala'ikati, sannan da mala'iku, wa qudiyal amru.
Wal mala'ikatu.
Wal mala'i
Wal mala'ikatu.
Har ya min gamami ko?
Eh, wal mala'ikatu.
Wal mala'ikatu. Haka kuma yi wanda ba su shiga musulunci gaba ɗaya ba, suka shiga rabi da rabi, ba abin da suke jira face halaka. Shikenan, maganar kenan. Yayi.
Yayi.
Wa ila Allah turja'u al-umur, zuwa ga Allah ake mai da al'amurra, bil bina'i lil maf'uli, tarji'u al-umuru ko turja'u al-umuru. Tarji'u al-umuru, zuwa ga Allah ne al'amura suke komawa. Turja'u al-umuru, Zuwa ga Allah ne ake mai da al'amura.
Na'am.
Wa quriya lil fa'il wa fi wal akhirah ko majazi haka ce, wato turja'ul umuru, tarji'ul umuru ko turja'ul umuru. Aka ce al'amari suna komawa, al'amari ba zai iya komawa da kansa ba, majazi ne. Yayi.
Yayi.
Wa man azzama shay'an kharijan an shara'il Islami faqad kafara. To wannan.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة.
Na'am.
ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Malam ya ce wa man azzama shay'an, wanda ya girmama wani abu, kharijan an shara'il Islam, waje da shari'ar musulunci, faqad kafara.
Na'am.
Kafirci ba wuya fa. Allah ya tsare mu. Saboda haka rabbi sallim, rabbi sallim, sallim, sallim. Allah subhanahu wataala ce sal ayyuhal muslim, ya kai musulmi, kai tambaya, ka tambayi wa bani Isra'il, bani Isra'il, li ta'lama ma asabahum, don ka san abin da ya same su, lamma baddalu ma anzalallahu alaihim, lokacin da suka musanya abin da Allah ya saukar musu, ko ba haka ba? Wa azzamu ahwa'ahum, suka girmama san zuciyarsu. Tambaye su me ya same su. Kam atainahum, da yawa muka ba su, kam istifhabiyya, ko nawa muka ba su, mu'allaqa sal an al-maf'ul athani, domin sa'ala din yana neman maf'uli biyu ne. Kuna ji?
Na'am.
Yace min ayatin bayyinatin, da yawa ko kuma ayoyi da nawa muka ba su bayyananu, zahiratin, ka falaqil bahr, kaman keta teku, wa inzalil manni was salwa, din ni'imomi ne. Aka keta kogi, banu Isra'ila mu'mine suka wuce, amma da Fir'auna ya zo zai halaka su da jama'arsa, sai da ya tsakiyar ruwan Allah ya halaka su gaba ɗaya. Wannan ba ni'ima ba? Ni'ima. Wal manni was salwa, aka ba ku mannu, darba, da me?
Salwa.
Da salwa, fakara ko fakari. Fabaddaluha kufran, suka musanya, suka ce lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum. Subhanallah. Shi kenan abin da aka kenan. Yanzu ku a ba ku nama da zuma ku yi ta sha, ba noma, ba kiwo, ba wahala, ku ce wai ba za ku iya haƙuri da abinci iri ɗaya ba, a ba ku abin da ƙasa take tsirarwa, to ku je ku yi noma. Yanzu ba gashi nan ana wahalar ba, su ma suna yi aiko ɗaya, sai ka noma sannan ka samu. Da kuma daga sama wannan zumar darba ba kuɗin zuma ne ya yi ta ba.
Alaisa. Ina son ruwa amma ina son ruwa amma Na ce ina son ruwa amma ya sanyi da yawa.
Ta kun bai kunu ce.
Za ka min na yi musu?
Fakarin ba wata fakara ce ta yi koyi aka kingashe ba, na kun bai kunu ne.
A kawo min wani dai na yi musu.
In Allah ya baka ni'ima ka ce
Yau kowane iri A kawo min mara sanyi.
a canja maka. To in ba sa'a ba sai a ɗauke ta a kawo wahala kuma. Ka gode wa ni'imar da Allah ya yi maka, ka nemi ƙari, ba laifi ba ne. Yayi.
Yayi.
Saboda haka Sai ya ce mai waddalu wa kufran fakana jaza'uhum azaban shadidan dalla alaihi, sakamakon su azaba mai tsanani. Me ya nuna wannan cewa sakamakon su azaba mai tsanani?
Wa man yubaddil.
Wa man yubaddil ni'matallahi, wanda duk ya canja ni'imar Allah, ai ma an'ama bihi alaihi, abin da ya ni'imta gare shi, min al-ayati, na ayoyi, li'annaha sababul hidayati, domin ayoyin su ne sanadin shari'a. Min ba'di ma ja'athu, bayan ayoyin sun zo masa, ya musanya kufran da kafirci. Wa inna Allah shadidul iqab, to lalle Allah mai tsananin hukuma ne lahu, ga wannan da ya canja din. Na'am.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ta da yake Allah subhanahu wata'ala shine mai rabo, rabon Allah bisa adalci, ya wa wani kaɗan, ya wa wani matsakaici, ya wa wani mai yawa, ya wa wani mai tarin yawa. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma kowa abin da Allah ya bashi nan shi ya dace a bashi. Ba ga wani Ya daɗe na shiga zaɓe a kamsula bai taɓa ci ba, wani kuma a chairman, wani kuma a ɗan majalisa, wani kuma ya ci shugaban ƙasa.
Za ka yi bare zauna.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Wani rayuwar gata nan, hannu baka hannu, kullum hannu baka hannu ƙwarya. Wani kuma gashi nan, sai abin da yake so zai ci, sai abin da yake so zai ɗaura na tufafi, sai gidan da yake so zai shiga. To Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana wannan, ya ce zuyyina lil ladina kafaru hayatud dunya, an ƙawata wa kafirai rayuwar duniya, hasunat fi ayunihim, ta yi kyau a idanuwansu, wa ushribat mahabbatuha fi qulubihim, wa ushribat mahabbatuha fi qulubihim, an cuɗanya soyayyar rayuwar duniya a zukatansu.
Ba shi ake ba yanzu.
Hayatud dunya Bitamwihi fa ahabbuha, ana cuɗanya musu tamwihu, abu kaman gaske ba gaske ba.
Ba shi ake ba.
Wa hum yaskharuna min alladhina amanu. Saboda haka tunda an ba su suna jin daɗi, kuma ga su ga kafirci ga jin daɗi, sai suna izgili ga muminai. Lifakarihim, saboda Allah bai ba wasu muminan wadata ba. Ka Bilal, kaman Bilal ibn Rabah, kaman Suhaib, Suhaib Rumi, ai yastahzi'una bihim, suna musu izgili, wa yata'alluna alaihim bil mali, suna ɗaukaka akan saboda kuɗi. Sai in kashe ka kawai in biya mahaukaci, sai in yi kaza in biya kuɗi, tafi ka bani gomar sisi. Ayyo, kuna ji jama'a, waɗannan an kawo misali ne da su a wancan lokaci don suna cikin fuqara'u. To haka kuma abin yake har ƙarshen duniya. Idan mai wadata ya ga cewa kamar shi ya baiwa kansa wadatar, yana izgili ga waɗanda ba su samu ba, ta ga irin abin da ya samu waɗancan. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce yasalla bihim wallazina taqaw Ash-shirka, Walladhina taqaw shirka, wanda suka tsoraci yin shirka, wa hum haula'i, sune waɗannan misalai da aka bayar, irin su Bilal, irin su Suhaib da wasunsu.
Fawqahum.
Fawqahum yawmal qiyama. To a lahira su ne sama da waɗancan ɗin masu musu izgilin ba. A lahira su ne a sama, waɗannan a ina? A ƙasa. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ai wadatar da suka samu a duniya ba ƙoƙarin su ba ne. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana arzuta wanda ya so da arzutawa ba lissafi. Allah yana bayarwa ba lissafi. In kaga kana zaro kuɗi aljihun wando, kana kirgawa, kana ce gashi, kuɗin ne kaɗan. Manyan in sun ɗebo sai su bayar kawai. Haka ne? To Allah mallakan komai, mallakan kowa nasa ne, saboda haka ba sai ya ƙirga ba. Kamar yadda babban mutum da ya kai girma sai ce a ɗebo kawai a bayar, ko in sa hannu aljihu kawai ba girgawa ba, ko in nawa nawa ne ba sai ya rarrabe ba, sai ya bayar kawai bigairi hisab. Baiwa ta kai baiwa, wadata ta kai wadata, an ka gane haka. Muna ji rizqan wasi'an fi dunya, arziki yalwace a duniya, bi an yamlika al-maskhuru minhum amwal as-sakhirin. Allah ya ga dama sai su wanda ake wa izgilin su mallaki dukiyoyin masu yi musu izgilin, sai a yi canji. Wa riqabahum, da bayinsu, sai Allah ya canji. In Allah ya ga dama a duniyar ma yayi canji, a ɗauki dukiyar mai izgilin a bai wanda ake wa izgilin, a ɗauko talaucin wanda ake wa izgili a bai wa mai yin izgilin. Mu gatsiya kuma. In Allah ya ga dama yana yin haka, in Allah bai ga dama ba kuma Nan ma wata dama ce tasa, sai ya ta ba wa mutum yana ta sako ana ta bashi, liyazdadu ithma, don su ƙara zunubi, su ɗauki ma'auninsu a cike na zunubi.
أو في الآخرة. Wannan.
Muna ji? Aw fil akhirah, ko a lahira, fa yudkhilu al mashhura minhum al jannata, ya shigar da wanda ake wa izgili aljanna, wa sakhirina an-nara, ya shigar da wanda ake wa izgili, wanda suke yin izgili, a shigar da su wuta. Zakara fi ma yati aslan nasi bin nasbati lil aqidati al islamiyya. Allah abin da yake zuwa nan sai ya ambaci asalin sunna, asalin mutane gwargwadon aƙidar musulunci, yaya mutane suke asali. Sai Allah ya ce:
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين.
Na'am.
وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
To ga asalin mutane lura da aƙida. Kanan nasu ummatan wahida. Mutane sun kasance al'umma ɗaya ne. Muttafiqina ala alhaqqi, Suna ittifaki akan gaskiya. Min ladun Adam, tun daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Thumma ikhtalafu, sannan suka yi saɓani. Bi an amana ba'dhum wa kafara ba'd, sashe suka yi imani, sashe suka kafirta. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina, sai Allah ya aiko annabawa, ilaihim, zuwa ga mutanen, mubashirina man amana bil janna, suna albishir ga wanda ya yi imani da shiga aljanna. Allah ya samu na ci.
Amin ya Allah.
Wa munzirina man kafara bin nar, suna gargaɗi ga wanda ya kafirce cewa zai shiga wuta. Wa anzala ma'ahumul kitaba, Allah ya saukar da littafi tare da annabawan, bi ma'ana alkutuba, littafai kenan, don suna da yawa. Wa al jinsiyatun, al ɗin nan alkitaba ta jinsi ce. Wa annal aqidata, ita kuma aqida, fi jami'il kutubi wahidatun, aqida ta dukkan littafan Allah ɗaya ce kawai. Hiya la ilaha illallah, ita ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Manzon wannan zamanin sai a ce Nuhu Rasulullah, Ibrahim Rasulullah, Musa Rasulullah, Isa Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, alaihimus salatu wassalam. Aqida ɗaya. Ina ake rarrabuwa? Shari'a. Sallah, azumi, zakka, hajji, kowa da irin nasa da Allah ya shar'anta masa. Muna ji? Bil haqqi muta'alliqun bi anzala. Anzala bil haqqi, Allah ya saukar da littafin nan da gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Qur'ani kenan. Da gaskiyar muka saukar da shi, da gaskiyar ya sauka. Qur'ani, Allahu akbar. Ina ma muna jin Larabci.
Muna ji wani.
Ɗanɗanon abin, ba wai kunne kawai ba. Wal muradu bil haqqi huna al hukmu wal fawaid wal masalih. Manufar gaskiya a nan al hukm, hukunce hukunce, wal fawaid, da fa'idoji cikin Alqur'ani. Hukunce hukunce ga sunan komai. Idan ba a samu dalla dalla a Qur'ani ba, a tafi sunna. In ba samu ba, a tafi ijma'i. In ba samu ba, a tafi qiyasi. Waɗannan huɗu, ittifaqin malaman sunna, haka ake bi in ana so a gano halacci ko haramci. Qur'ani number 1. An samu, ya shikenan. Ba samu ba, sunna. An samu, ya isa. Ba samu ba, ijma'i. Shin magabata sun taba ijma'i akan abu kaza? An samu, shikenan. In ba samu ba, qiyasi. An a kiyasta abu kaza da kaza don zai iya karɓar hukunci kaza. Wa mun sani cewa shi kiyasi ana neman illa ne da hukuncin illa da aslu da far'u, shikenan. Rukunan kiyasi guda nawa? Guda huɗu. Muna fata ana tare.
Ana tare.
Kun ga masu cewa Ƙur'ani ba hadisi, to fa gari ya waye musu, ba su yi sallar isha'i ba balle asuba. Allah ya sauke, Allah ya ganar da su. Wallahi bata ne, wallahi bata ne, wallahi bata ne. To amma an ce wai sa su aka yi. To kaga wanda ya sa sun zai zama mutumin kirki?
Ina. Ko kaɗan.
Wai komai, kowace shara aka ɗebo sai a watso a Najeriya. An watso mana Maitatsine, ya mana hasara. An watso mana Boko Haram, ya rikide ya zama abubuwa daban-daban daban, hasara kullum. A watso mana Ƙur'ani zalla, ba wani littafi. Kai, Allah muke roƙa, Allah ya maganin wannan al'amari.
Amin.
Za a roɗi wasu, wallahi komai wa'azi sai wasu sun bata.
Su yadda cewa babu komai sai Qur'ani, kuma su kawo maka hujjoji na ƙarya. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun? Sai ai wannan ana cewa ba wani hadisi da za a lura da za a imani da shi bayan Qur'ani, saboda haka duk wani hadisi ƙarya ne. Ƙala ƙato, wai abin da ba Qur'ani ba, wani ƙato ne ya shirya ya faɗa. Irin wannan Kala Kato ne. Dukan mun san fitinar da wannan abu ya jawo a Bulukutu a Maiduguri, a Yan Awaki a Kano, a Jimeta Adamawa, a Gombe, duk mun sani, ko da ba duka ba. Wani yana ƙarami, kai wani ma bai zo duniyar ba, dan shekaru ai sun yi yawa.
Sai dai ya karanta.
Amma matsalar kowanne fa tsakanin da ɗan uwansa ba nisa. Ana cikin wannan ayi a gama a mana asara, sannan kuma a zo a sake yin wani bai daɗe ba. Shi yasa komai sai a turo. An riga Najeriya bai da hankali mafi yawa. Ya zan ce na ce mafi yawa, ba duka ba.
A ina ma akramakallah, wani gun ai an kunna fitinan yana fin haka ai ta kashe kashe mu, Allah yana ta
A'a, waye ba kashe ba a Boko Haram din makaranta Qur'ani nawa, dubu nawa?
Ma kasan tana nan.
Kasa tana nan, amma kuma aka kashe mutanen ina kasa? Saboda haka a karantar da mutane Qur'ani da sunna, a karantar da mutane fahimtar magabata da suka yi wa Qur'ani da sunna din, sun ya suka fahimta. Kai yanzu ka isa ka nuna mana cewa ga inda aka ce a daga hannu a kabar harama a Qur'ani? Allah da ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata, kai ka isa ka nemo wurin ma da Allah ya ce in za ku yi sallah ku karanta Qur'ani? Babu gu. In za ku yi sallah ku karanta Qur'ani, babu gu. Aya nawa ko sura nawa za a karanta Qur'ani? In an gama karatun Fatiha, Qur'ani ya ce me matsayinta a Qur'ani? Me matsayin sura bayan Fatiha a Qur'ani? Me matsayin ruku'u a Qur'ani? Ya qabliya take kamawa? Ya badiya take kamawa? Yaya matsayin sujjada ake yin biyu amma ruku'u ɗaya? Me yasa? Waye Qur'ani ya faɗi wannan ne?
Sai hadisi.
Ku riƙa faɗa don Allah, ku faɗa wa matasan nan abin tausayi. Ana karanta da su Qur'ani suna haddacewa, alhamdulillah, amma wallahi in abu abi su da wannan koyarwar ba fa ba kyau fa. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Da wannan nake ƙara yi mana ta'aziyya da ba ta ƙarewa ga Shehu Sa'idu Hassan Jingir, wato rasuwarsa. Ta'aziyya dai da addu'o'in alkhairi ba sa karewa, Allah ji kansa. Sannan kuma da wannan muke cewa insha Allah ta'ala darussan da muke yi a wannan masallaci na tafsirin Qur'ani mai girma da hadith na Muwatta ta Imam Malik rahimahullah, da karatu da muke na ilmin fara'id, da karatu da muke na aqida, da karatu da muke yi na Sahihu Muslim da a Gombe Line, da karatu da muke yi na Siraju Salik a Gombe Line, da darasi da muke yi da asuba na Hallul Masail sharhu Mukhtasar al-Akhdari bid Dalail, da darasin da muke yi na al-Usul Thalatha, da darasin da muke yi na karanta Qur'ani da tajwidi tun daga Fatiha, muna yi a hankali a hankali. Duk waɗannan da asuba ina sanar da cewa da yardar Allah mun koma karantarwa gaba ɗaya, kuma da yardar Allah za mu ci gaba da yi gwargwadon yadda Allah ya ba mu iko, kuma gwargwadon inda Allah ya nufa ya kai mu da yi. Allah taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.